Ai abin da nake so in gaya miki, daman daga ke babu ƙari. Eh, wannan soyayya tamu Allah ne haɗa, kuma duk wanda ya ce zai raba zai ji kunya, ko da mutumin da yake Jigawa ne in ya ce zai raba wannan soyayya sai ki ga ya samu matsala, maimakon Jigawa sai ki ga an kai shi wani gari. To ba wai maganganu a gurguje ba, magana ce ta soyayya mai ƙarfi wadda Allah ya haɗa, kuma za a yi abin nan cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma tsakanina da ke na san ko daɗi ne ke kiran ki. Eh, ki gaya masa muna tare, ai no, no, no problem. Ni ba na jin tsoron komai ya kasance. Daga ke babu ƙari, ke kaɗai ce. Kuma abin da nake so ki gane, in kika samu mijin aure ki riƙe shi hannu bibbiyu. In ki riƙe shi hannu bibbiyu za ki samu dace. Wato ainihin ita biyayya ita take sawa ake riƙe aure. Mu da muka yi aure muka san muhimmancin aure, muke da iyali a gida, muke lallaɓa su, muke bin umarnin su, duk abin da suka ce mu yi shi muke yi, duk abin da suka ce mu bari shi za mu bari.
Kai malam, mu da muke wata hira kuma ka canza mana wani.
Wannan ai dama abin da nake so ki gane, da ni da ita wannan matar tawa muna bi gida gida ne, muna wayar da mutane wanda bai aure ba mu masa nasiha, ko namiji ko mace. To sai Allah ya haɗa ni da ke a ƙofar gida, kika fito za ki je makaranta, na ce ya kamata in miki nasiha saboda a matsayin ki na budurwa wadda baki taɓa yin aure ba, baki mallaki hankalinki ba, baki sanin da rayuwar aure take ba. So da haka a ƙarshe ne miki nasiha, in Allah ya sa ki samu mijin aure ki bi shi sau da ƙafa, ki masa biyayya. Ni na yi bari na bari, ni kin ga dai Allah ya bani matata, an ne mata biyayya, da abin da ta ce in yi zan yi, da abin da ta ce in bari zan bari.
Wai to soyayyar da ke tsakanina da kai kake magana ko auren da za mu ni da kai?
Soyayyar ma'aiki ce a tsakanina da ke, soyayyar ma'aiki ce.
To magana auren mu ɗin.
Ka gama?
Ni na gama, na gama.
Na ce ka gama? Ce mu tafi. Ce. Raini hankali ka je kana yaudaran ya mutane.
Ke ni Allah ya haɗa ni dama ashe yana da aure wa'in mutumin ban sani ba. Ganin matar shi kawai ya canza direction, ya canza zance. Allah ya sauke, to Allah ya raba mu da irin wannan mazan.
Kin ga ko in samo ruwa ne, bari shi in samo ruwa waje.
A'a, ba wannan ruwa, wuce mu tafi. Wuce. Ka ajiye bokitin nan.
To kamar babu ruwa a gidan.
Ka ajiye bokitin nan na ce.
A'a, ina ganin abin da za a yi, bari dan wannan share nan gurin, share wannan ruwan saboda ruwa.
Mu je, a'a, ka bar wannan, a'a. Ka bar wannan, ka bar ka bar aikin nan mu je, ni kan ban sa ka aiki ba. Wai, ni ka in tambaye ka mana. Wani irin wulaƙanci ne ka bar ni da miyan kuka da komai da komai a cikin gida, ka fita ka je kana yaudarar 'yan mata? Ina so ka gaya min me tsakaninka da 'yan matan da kake yaudarar su wai.
A'a, ai ba yaudara ba ce, nasiha ce nake musu a matsayinsu na waɗanda ba su yi aure ba su san mutuncin aure. Shi ne kika zo kika tadda ni ina aikata wannan aikin. Ai ba wani abu nake yi ba.
Ba wannan magana na ai da farko da na gan ku zancen soyayya fa kake mata, sannan daga baya da ka gani ne kake wani magana nasiha, wani nasiha kake mata?
To
Iyayenta ba su yi mata nasiha ba, kai ne zaka mata nasiha?
dai wannan karan na farko ai mun afuwa. Eh, ai mun afuwa wannan karan na farko. Allah ya ba zan ƙara yi ba insha Allah.
Ba za ka ƙara yi ba.
Eh, in share nan gun.
Ba za ka ƙara yi ba.
Eh, ki ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kaina.
In ka ƙara yi me zan maka? To shi kenan. Ɗauki tsintsiya ka share mana sakar gidan nan.
Eh, to shikenan, ba damuwa. Damuwa ba su daga cikin ɗaki ko? Su ba daga cikin ɗaki?
Ka dai ka yi shara ya fita fa, bari ina zuwa.
To shikenan, ba damuwa. Ya fita ko ya fita fa ko? Ya haɗa da auren bagwariya. Ya fita ko ya fita ka ko? Ya fita ka ko? Ya fita ko? Ege ne?
Ka gama?
Ya fita fa ko fita ko?
Na ce ka gama?
Eh, ya gama gama.
To zo nan, zo nan.
To,